Yawanci dai ana alakanta wannan sauyi da aka yi wa Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara da barazanar da wasu ke yi na fasa gidan gyaran hali da ake tsare da shi, saboda zargin da suke yi na an ƙi ɗaukan mataki kan Malam Lawal Triumph kamar yadda aka ɗauka a kansa. Suna cewa abin da ake zargin Malam Abdul Jabbar shine ake zargin Malam Triumph da aikatawa. To sai dai hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa da ke Kano ta musanta wannan zargi, inda mai magana da yawun hukumar, Misbahu Kofar Nasarawa, yake cewa sauya wurin tsarewar ya yi daidai ne da dokoki da aka tanada na kare lafiyarsa da tabbatar da tsaro. Ga ƙarin bayanin da ya yi a kan wannan batu.
Yana daga cikin ƙa'idar aikin daman za ka ga a yi wa mutum transfer daga inda yake matuƙar an ɗaure shi. To shi ma ya samu kanshi daga cikin wanda aka kai, ba shi shi kaɗai ba ne ba, tare da wasu ne ma aka yi musu transfer aka kai su wasu jihohi. Kuma wani daga cikin ƙa'idar aikin shine kula da wato lafiya, kiyaye wato mutunci da martaba na duk mutumin da ya samu kansa a irin wannan gida namu.
To amma mabiya Malam Abdul Jabbar da wasu daga cikin al'umma suna nuna damuwa, inda suka fassara wannan sauyi a matsayin ƙoƙarin daƙile tasirinsa a Kano. Tuni dai aka ɗauki ɗumi a kafafen sada zumunta na zamani, inda ake cece kuce da tambayoyi kan dalilan wannan sauyi, tare da yin kira ga gwamnati da ta bayyana cikakken bayani. Sai dai wasu makusantansa da kuma mabiya sun nemi al'umma su kwantar da hankulansu tare da yin addu'o'i Allah ya sa wannan sauyi ya zama shine alkhairi. Ga abin da ɗaya daga cikinsu ke bayyanawa.
Muna kira ga dukkanin inda masoya suke da almajirai a cigaba da kwantar da hankali da kuma addu'a kamar da ya dora mu akan bin doka da oda da kuma kankamewa Allah da addu'a komai farko da ƙarshe. Kuma muna fatan wannan abin da ba ma so zamanto Allah isa alkhairi a cikin sa mai ɗimbin yawa, saboda isar sayyidina Rasul sallama. Kuma duk inda mala yake, Allah ya zama tare da shi, Allah ya ɗebe masa kewa, Allah ya takaita masa wannan zama, ya kuma yaye masa damuwa, mu ma kuma Allah ya ba mu juriya.
Shi dai Malam Abdul Jabbar yana tsare ne bayan da kotu ta same shi da laifin ɓatanci ga Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inda aka yanke masa hukuncin kisa, duk da cewa ya ɗaukaka ƙara, kuma wannan sauyin wurin tsarewa baya shafar hukuncin da aka yanke masa. Al'amin Suleiman Muhammad, FDM Hausa International.